أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna cikin suratun Nisa. Suratun Nisa. Je mun fara aya ta 36. Mun yi jumlar farko, wa abudullah wala tushriku bihi shay'a, sai lokaci aran mako.
Na'am.
To sai mu fara daga nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Masha Allah. To shine Allah subhanahu wataala ke cewa wa abudullah, ku bauta wa Allah, wa abudullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku taraita wani abu da shi a wajen bauta. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu. Wa bizil qurba, ma'abuta kusanci su ma a kyautata musu. Wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahib bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum, duk a taimaka musu, a kyautata musu. To shine inda muka tsaya, wato muna magana ga abin da ya shafi aƙida jiya, wanda yake muhimmin jiddan, domin ita aƙida ita ce kada in ta karkace komai ya watse. Yau duk abin da mutum ke yi inda aƙidarsa ba ta yi kyau ba, to yana gini ne akan yashi. Yana gini ne akan yashi domin zai roshe. Amma in aƙida ta yi kyau, to ana fatan insha Allah sauran abubuwa su yi kyau. Shirka kamar yadda muka yi nuni da shi jiya, wani abu ne ɓoyayye, wato sau da yawa ba takan fito fili ba. Akwai shirka, wata shirka wadda take bayyane da kowa ya san wannan, to amma akwai wadda take ɓoye wadda yake ba kowa yake iya gane wannan ba sai wanda ya karatu. To shi yasa karatu musamman wato abin da ya shafi aƙida yake da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-ishraku billahi, mafi tsoron abin da nake tsoratarwa al'ummata shine shirka da Allah. Shirka da Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce amma inni lastu aqulu ya'buduna shamsan wala qamaran wala wathanan walakin a'malan li ghairi llahi wa shahwatan khafiyya. Shahwatan khafiyya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ina cewa ne wato za su bauta wa rana, wanda ke wannan shirka ce bayyananniya, ko kuma su bauta wa wata, ko kuma su bauta wa wani gunki. Duk waɗannan shirka ce wadda yake bayyane, ita ce wadda wato aka yi ta faɗa da mushrikan Makka da sauran mushrikai a irin wannan. Walakin na a'malan li ghairillah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wato ina nufin ayyuka ne ake yi li ghairillahi, wato domin wani Allah. Za ka samu hatta wanda yake yi sau da yawa bai san yana yi domin wani Allah ba ne ba.
Sannan wa shahawatan khafiyya, da wata sha'awa ɓoyayya, ji manzo sallallahu alaihi wasallam, shahawatan khafiyya. Wannan hadisi al-Imam Tayalisi ya fitar da shi, hadisi na 1120. Ibn Majah ma ya fitar da shi, hadisi na 205. To haka ma Al-Hakimu Tirmizi a cikin Nawadirul Usul shi ma ya fitar da shi, hadisi na 175. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga a wancan hadisin yake cewa abin da nake ji musu tsoro waɗansu ayyuka ne wanda za su rinƙa yi domin wani Allah, wataƙila ma suna gani suna yi ne don Allah. Sannan ya ce wa shahawatan khafiyya, da wata da sha'awa ɓoyayya. To akwai Ibnu Lahi'a ya rawaito daga Zaid ibn Abi Habib ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an shahawatil khafiyya, wannan sha'awa ɓoyayya, ash-shahawa al-khafiyya, sha'awa ɓoyayya. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa rajul, ita ce mutum ya ta'allamu ilmi, zai je ya nemi ilimi, maimakon ya neme shi tsintsa domin Allah, tsintsa domin ya bauta wa Allah, ya fahimci addininsa, aƙidarsa, sauran ibadunsa. Amma yuhibbu an yujlasa ilaihi, kawai yana yi ne domin ya tara mutane, mutane su zo su zagaye shi. To wannan sha'awa ce khafiyya, ba wanda zai iya ganewa. Akwai wanda zai iya ganewa? Babu, domin ba wanda zai iya shiga cikin zuciyarsa sai dai Allah subhanahu wata'ala, shi shi kadai zai iya ganewa. Sahal dan Abdullahi Tustari radiyallahu anhu ya raba irin waɗannan ayyuka gida uku, riya ala salata wujuhin. Yace na ɗaya wanda suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya ce na ɗaya an yi aƙida fi asali fi'ilihi li ghairi llahi, wato tun farko aikin da yake yana yin sa ne ba don Allah ba, a zuciyarsa, cike da zuciyarsa, ba don ya sani kuma da nufi cewa yana yi ne ba don Allah ba, amma wa yuridu bihi an yu'rafa annahu lillah, amma yana son mutane su ɗauka don Allah ne. Ana fahimta aiko? Ba don asalan ba don Allah yake, shi ya sani ya yadda, amma kuma yana so ya nuna mutane cewa don Allah yake yi. Fa haza sinfun min nifaq, munafici, alaysa kazalika? Ai su ma munafiquna ba haka suke ba? Ai suna ayyuka na addini tare da musulmi kaza kaza kaza, domin me? Domin musulmi, sauran musulmi su yadda cewa musulmi ne, su yadda cewa suna addini, suna sallah, suna kaza, amma can cikin zuciyarsu ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Wannan tashkikun ne fil iman. Na biyu yake cewa yadkhulu fi shay'i lillahi, mutum zai zo ya fara aiki dan Allah cike da zuciyarsa, wannan aiki yana yin sa ne dan Allah, wannan sallah yana yin ta ne dan Allah, wannan karatun yana yi ne dan Allah, wannan kaza da yake rabawa yana bayarwa ne dan Allah. Amma fa idza tala alaihi ghairullahi nashada, amma nashida, idan ya fahimci cewa wani na kallonsa, wani na kula da abin da yake yi, asalin yana yi ne don Allah, amma yanzu ya fahimci cewa ana kallonsa, wani na kallonsa, wani kaza, to sai ya ƙara himma, ya ƙara abin kuzari, ya ƙara kuzari. Kila an fahimta ko? Da farko yana yi ne don Allah kawai, amma just kawai saboda ya ga wani na kallonsa, wani kaza, sai ya ƙara kuzari. Wannan ya fi sauƙi fiye da na farko. Idan ya tuba, yuridu an yu'ida jami'a ma amila. In ya tuba, Allah yana yi wa mai masa duk sauran ayyukan da ya yawa, amma dai shi ma nau'i ne na shirka. Ana fahimta aiko? Na uku, dakhala fil amali bil ikhlasi, ya fara aikinsa da ikhlasi, don Allah yake yi, ba don wani ba, ba don a yabe shi ba, ba don a kalle shi ba, ba don a bashi ba. Wa kharaja bihi lillahi, kuma ya gama aikinsa don Allah, ya fara aikinsa don Allah da ikhlasi, Kuma ya ƙara aikinsa don Allah da ikhlasi. Wa urifa bizalika, amma sai daga baya sai aka fahimci ai shi ya aiki iri kaza, ai karatun nan da kuka ji shi ne, ai sallan nan kaza, ai sadakan nan kaza. Ana fahimta aiko? Ya fara don Allah, ya ƙare don Allah, amma daga baya sai mutane suka san cewa ai shi yayi aikin. Famudiha alaihi, sai aka zo ana yabansa, ai kaza da kai nan ka kyauta, kaza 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 kaza. To wannan yaban da aka yi masa sai ya zo ya zauna a zuciyarsa, ya zama riya.
Subhanallah.
Ya subhanallah, ƙwarai da gaske. Saboda ya ji daɗi an yabe shi. Amin amin. Wato bambancinsa kawai shi ya fara aikinsa don Allah, ya ƙare don Allah, aka zo aka yabe shi, kar ya damu ruwan wanda ya yabe shi, kar abin ya tasiri a cikin zuciyarsa. To amma sai ya tasiri a cikin zuciyarsa, an yabe shi, sai ke ji kenan shi. Ana fahimta ku? To shine wasa kana ila madahi. To fa hazar riya alladhi naha Allahu anhu, wannan ita ce riyar da Allah ya hana, ita ce riyar wadda ake magana kullum, da ake magana kullum. Sahal ya ce an tambayi Luqman al-Hakim, aka ce ya ce kala Luqman ya gaya wa ɗansa, ya ce arriya'u, abin da ake nufi da riya, yake gaya wa ɗansa, an tatluba sawaba amalika, an tatluba sawaba amalika fi darid duniya, ka nemi ladar aikinka a nan duniya. Ka yi aiki nagari don Allah, amma sai ka nemi sakamakonsa, ka nemi ladarsa, ka nemi yabansa a nan duniya. Na riya ne. Wa innama amalul qawmi lil akhirah, amma mutane suna aiki ne to mutanen kirki suna aiki ne domin lahira, amma kai ka nemi sakamakon ka a nan duniya. Kila lahu, sai aka ce masa, fama da wa'ur riya, to me maganin riya? Me maganin riya? Qala kitmanul amal, mutum ya ƙoƙarin ɓoye aikinsa, kai ƙoƙarin bayyana. Kila lahu fa kaifa yuktamul amal, ya ake ɓoye aiki? Qala ma kullifta izharuhu min al'amali, duk abin da aka kallafa maka bayyanar da shi na aiki, to fala tadkhulu fihi illa bil ikhlasi. Ai akwai ayyuka wanda yake dole ka yi su bayyane ko? Yau an kallafa wa mutum ire-iren waɗannan ayyukan, dole ne ya yi su bayyane, kamar sallah, dole ne mutum ya je masallaci ya sallah, dole ne mutum ya tsaya ya yi sallah, alaysa kazalika? Da makamancin haka. To yi ƙoƙari yayi wannan da ikhlasi. Wa ma lam tukallaf izharuhu, abin da ba a kallafa maka cewa dole sai ka bayyanar da shi ba na ayyuka na da'a, to kai burin cewa kar wani ya san abin da kake yi. An fahimci bambanci? Abin da yake tilas ne ka bayyanar da shi, to ka yi ƙoƙari ka yi shi da ikhlasi. Abin da ba dole ba ne ka bayyanar da shi, kuma ba a kallafa maka ka bayyanar da shi ba, to ka yi ƙoƙari kar wanda ya san kana yi. Kala wa kullu amalin ittala alaihi al-khalqu fala ta'udduhu min al-amali. Duk wani aiki wanda kake yi, kallewar mutane suna kallon ka, ko kuma mutane sun sani, kar ma ka ƙirga daga cikin ayyukanka. In Allah ya karɓa, alhamdulillah, in bai karɓa ba, dama can baka sa cikin ayyukanka. Saboda mi? Saboda ka fahimci cewa mutane sun san kana yi. Ana fahimta ba? Ayyub as-Sakhtiyani yake cewa ma huwa bi aqilin man ahabba an yu'rafa makanahu min amalihi. Baya da hankali mutumin da yake so a san matsayinsa a wajen ayyukansa, a gano shi, ce gashi yawwa ai mai kaza ne, ai mai kaza ne, ba ce wannan baya da hankali. Amma inda sauƙi yake shine yake cewa amma man atla Allahu alaihi khalqahu, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wa halittarsa, ya nuna wa sauran mutane cewa ga wane nan yana kaza, sai nuna musu. Wa huwa la yuhibbu ittila'u, shi asalan baya so a san yana yi, amma sai Allah ya nuna wa mutane.
Cewa shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. Shi ba da son sa ba, sai ya farin ciki cewa yana wannan aikin, shi yana wannan aikin, ya yi farin ciki. To wannan farin cikin da ya yi bai tasiri a aikinsa. Fasruruhu, wannan bi fadlillahi, wato da falalar Allah ne da ya yi na wanda ya nufe shi da aikata wannan aikin da. An fahimci wannan? Yawwa. Yawwa, farin ciki da ya yi wannan falalar Allah ce, baya cikin me, baya cikin riya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi aramma fa bi zalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, khairu mimma yajma'un.
خير مما
To sannan ayar mun koma ya ce wa bil walidaini ihsana, haka ne ko?
Na'am.
Su kuma iyaye a kyautata musu, ka kyautata wa iyayenka. Malamai suka ce fa haqqun nas ba'd al khaliq al mannan, mafi cancantan mutane bayan Allah, baya ga Allah subhanahu wataala, mafi cancantan mutane na ka gode masa, ka kyautata masa, ka lizimci masa da'a, wato shine man qarana Allahu al-ihsana ilaihi bi ibadati, shine wanda Allah ya gwama, wanda Allah subhanahu wata'ala ya gwama kyautata masa da bauta masa. Allah ya gwama me kyautata masa da bauta masa. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
لا تشركوا به
Allah sai ya gwama wato kyautata wa iyaye da bauta masa. Wa abudullaha wa bil walidaini ihsana. Yawwa. Sannan kuma ya gwama gode masa da gode wa su iyayen. Ya ce mi arama, ya ce anishkurli walidayka ilayya al-masir.
ولوالديك إلي المصير.
Ka gode ni, ka gode wa kai sai ya kuli. Ka gode min kuma ka gode wa iyayenka. Gode min, ka gode wa iyayenka. Ana fahimta ko? A Shu'ba da Hushaym sun ruwaito daga Ya'la dan Ata, daga mahaifinsa, daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rida rabbu fi rida alwalidaini, yardar Allah Ubangiji tana nan a cikin yardar iyaye mahaifa guda biyu. Fishin Allah wa sukhtuhu fi su'il walidaini, fishin Allah yana nan a cikin fishin iyaye mahaifa. Idan iyayenka sun yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Idan iyayen ka yarda iyayenka sun yi fishi, suka yi fishi da kai, Allah ma ya fishi da kai. Ana fahimta? To kenan abin baya da sauƙi, dole iyaye a lallaba da su. Kar ka yadda su fishi da kai. Kullum ka nemi yadda su. Kuma kasancewa iyaye su suka haifi mutum, neman yadda su yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Ai suna son ka, duk abin da zai cuce ka ba sa so. Kuma ɗan abu kaɗan ne za ka yi musu sai su yi taimaka addu'a. Eh, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya maka albarka, wani Allah ya maka kaza kaza kaza. Ai yarda kenan, ba wani abu. Da an yi haka shikenan ka samu yarda su. Ana fahimta ai ko? Da sani cewa bizul qurba wal yatama wal masakin. To haka ma ma'abuta kusanci da marayu da masakin miskinai su ma kyautata musu. Wannan bayani mun yi, an yi, malam ya bayani su a baya. To sannan ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi, haka ne ko?
Na'am.
Da maƙauci na kusa, maƙauci na kusa da maƙauci na nesa. Ya maƙauci na kusa kila na gida da gida maƙocinka, ko kuma maƙoci na kusa kusanci na dangane na ƴan uwantaka, maƙoci na ne a dangane, ai ɗan uwana ne, mahaifi da mahaifiyanmu duk ɗaya, ko kuma mahaifinmu ɗaya, ko kuma ƙanin mahaifina ne, ko irin dai wannan duk maƙotaka ne. Haka ne ko?
Na'am.
Yau haka ma wal jarul junubi, wato maƙoci manisanci. Wannan ɗaya daga cikin fassarori ne nake fassarawa. Yau maƙoci manisanci shine maƙoci manisanci a gida, gidansa yana da nisa da gidanka, ko kuma inda yake yana nisa da inda yake.
Ko kuma maƙoci manisanci wajen dangantaka. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni ka kiyaye shi, ka tsare haƙƙinsa, yani wal qiyam bi haqqihi. Sannan ya yi wasiya bi ra'ayi zimmatihi, ka kiyaye alƙawarinsa, in akwai alƙawari tsakanin ka kiyaye shi, fi kitabi, a cikin littafinsa, wa ala lisani nabiyhi, da kuma a harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wal jari dhul qurba shine al qarib. A wani ƙaunin aka ce wal jarul junubi shine al garib ma baƙo, shine al jarul junubi, baƙo manisanci. Ga wani can wanda kun dai haɗu ne kawai, amma mani abin da baka san shi bai san ka ba. Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan. Ana fahimta ko? Nawaf Ash-Shami ya ce, Nawaf Ash-Shami, shi wannan Nawaf Ash-Shami wato agola ne ga Ka'abul Ahbar, agolansa ne domin ɗan matarsa ne. Shi wannan Nawaf tabi'i ne. Ana fahimta? Ya ce aljaru dhil qurba, abinda ake nufi da maƙauci na kusa, maƙauci na kusa shine almuslim, maƙauci musulmi. Maƙaucinka ne ko musulmi ne, to maƙaucinka ne na kusa. Wal jarul junubi shi kuma ana nufin al-yahudi wa nasari, ba Yahudi ko ba nasari, yawwa, wato Kirista ko ba Yahudi, ba mu da Yahudawa nan da yawa, to sai mu ce Kirista. Maƙauci manisanci shine wanda ba musulmi ba. Malam ya ce wa ala haza, idan aka ce aljari zul qurba ana nufin musulmi, wal jarul junubi ana nufin bai hude ko ba nasare, wato kenan wasici bil jari da maƙauci ma'murun biha, wato abin umurni, wato an yi umurni da ita, da abin nan, da wannan wasici din, ko mandubun ilaiha, kuma an so a yi, wato mutum ya kyautata wa maƙaucinsa musulmi ko ba musulmi ba, wato musliman kana au kafira, musulmi ko kafiri. Ana fahimta? Wa huwa sahih, wannan shine zance mafi inganci. Mutum ya kyautata wa maƙaucinsa musulmi ko ba musulmi ba, musulmi ko kafiri. Shi wannan ihsani da ake magana yana iya kasancewa ta hanyar taimako, almuwasa, yana iya kasancewa ta hanyar kyakkyawar zamantakewa, kyakkyawan zamantakewa. Yau ka taimaki maƙocinka musulmi ko ba musulmi ba, yau ka taimake shi, wato in yana neman ɗauki ka kawo masa ɗauki, in yana neman taimako ka taimake shi. Haka ma kyakkyawar zamantakewa, ka zauna da maƙocinka kyakkyawar zamantakewa, musulmi ne ko ba musulmi ba, kar ka musguna masa wai dan ba musulmi ba ne. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Wa kafful adha, haka ma ka kame cuta, wato kar ka yadda ka cutar da shi. To sannan kuma wato akwai hadisin Bukhari radiyallahu anhu daga Aisha, hadisin Bukhari rahimahullah daga Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne ingantacce, Bukhari ya fitar da shi hadisi na 6014, haka ma Muslim ya fitar da shi hadisi na 2624, Abu Dawud ya fitar da shi hadisi na 5151, Imam Tirmidhi ya fitar da shi hadisi na 1942, haka ma Ibn Majah, haka ma Imam Ahmad duk sun fitar da shi, Ibn Hibban ma ya fitar da shi. Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma zala Jibril yusini bil jar, Jibril bai gushe ba yana min wasiya da maƙauci, kyautata masa, hatta zanantu annahu sai warisu, har na zaci cewa wato zai gadar da maƙauci, wato zai ce idan maƙauci ya rasu to maƙaucinsa zai gaje shi. Saboda kulawa wasiya da Jibril yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da haƙƙin maƙoci. Ana fahimta ai ko? Haka ma akwai hadisi daga Abi Shuraih, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi ne wato shi ma ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 6016. Yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba, wallahi bai imani ba, har sau uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Ila aka ce ya Rasulullahi wa man, ya manzon Allah, waye wannan wanda bai imani ba ke maimaita har sau uku? Qala, ya ce allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqu, shine wanda maƙocinsa bai amince wa sharrinsa ba ko musibarsa ba. Ana fahimta? Duk mutumin da, duk maƙocin da maƙocinsa bai amince wa sharrinsa ba, yana gani zai yi masa sharri ko musiba ne a kansa, ko a kansa kai tsaye, ko a kan iyalinsa, ko a kan ‘ya'yansa, to bai imani ba. Ana fahimta ko? Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse da Allah har sau uku cewa wannan maƙocin bai imani ba, saboda koyaushe maƙoci cikin tsoro yake dangane da shi, cewa zai cuce shi, cewa zai kulla masa, cewa zai leƙe shi, zai leƙi iyalinsa. Irin wannan leƙen, musamman irin gidaddajin mun nan masu ban mamaki na sama. In ba da gaske aka yi ba sai ya zama iyalin mutum ba su da shaket, da sun fito ya leƙo, kaga ya lallace. To irin wannan bai imani ba. Ana fahimta? Malai cewa haza amun fi kulli jari, wannan kuma gamamme ne a kowane makoci, kowane makoci, ba sai wani ko wani ba. Sannan akwai wancan hadisi wanda abin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljirani thalathatun ko, wanda yake sanannen hadisi ne ai. Maƙota guda uku ne. Akwai maƙoci lahu thalathu huquqin, akwai maƙocin da ke da haƙoƙa uku a kanka. Akwai maƙocin da ke da haƙƙi biyu a kan mutum. Akwai maƙocin da ke da haƙƙi ɗaya a kansa. Maƙocin da ke da haƙƙi uku a kan mutum, wato shine maƙocinsa ne, musulmi ne kuma ɗan uwansa ne. Maƙocinka ne ko musulmi ne kuma ɗan uwanka ne na jini, to yana da haƙƙi uku akan mutum: haƙƙi na maƙwabtaka, haƙƙi na musulunci, haƙƙi na dangantaka, ‘yan uwantaka ta jini. To sannan wanda yake da haƙƙi biyu a kansa shine wanda yake da haƙƙi na maƙwabtaka da haƙƙi na musulunci. Maƙwabcinsa ne musulmi, wanda ke shine mafi yawa ko a yawa a wajejenmu. Maƙocinsa ne, ɗan uwansa ne musulmi, to yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin musulunci. To wanda yake da haƙƙi ɗaya akan mutum shine maƙocinka ne amma ba musulmi ba ne, to wannan yana da haƙƙin maƙwabtaka a kanka, yawwa, tare da ba musulmi ba ne, kuma dole ne, wajibi ne wannan haƙƙin ka cika masa shi, kamar yadda muka yi bayani a baya. Kar ka cuce shi, kar a haɗa baki da kai a cuce shi, kar ka musguna masa, kar ka musguna wa iyalinsa, kar ka musguna wa 'ya'yansa, kaɗai wai don ba musulmi ba ne, amma maƙocinka ne. Kuma ma asalan ai ko ma ba maƙocinka ba ne, ba a yadda ka cuce shi ba. Alaysa kazalika? Yawwa, don wai ba musulmi ba ne, ba a yadda ba, musulunci bai yadda da wannan ba. Tana Imam Bukhari shi ma ya rawaito Aisha radiyallahu anha, hadisi ne ingantacce. Yawwa, Bukhari ya rawaito shi har wurare guda biyu. Aisha radiyallahu anha sai ta ce, qultu, sai ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna li jaraini, ta ce ina da maƙauta guda biyu, fa ila ayyuhuma ahudi, in zan yi kyautawa zan ba, ina da maƙauta guda biyu, In zan yi kyautawa zan ba? Kala sai ya ce wa ila aqrabihima minki baban, wanda ya fi kusa da wanda ƙofarsa ta fi kusa da ke, wanda ƙofarsa ta fi kusa da ke shi zaki ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi to wa ila haza, wato wannan shi ke nuna wato fassara wato ko kuma ma'ana ga aljar zul qurba ɗin nan kenan. Jar zul qurba shine alqaribul maskan, wanda ke kusa da kai, maƙocinka jamba jamba kenan, shine aljar zul qurba, wato maƙocinka na gida, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Ana fahimta ai ko? To shi kenan, shi kuma aljarul junub, shi kuma alba'idul maskan minka, wato wanda ke nesa da kai, gidansa yana nesa da kai, to shine maƙoci na nesa nesa gare ka. Malamai sun yi saɓani ga haddin jira ɗin nan da muke wannan maƙotaka har ina. Kowa ya yarda cewa maƙocinka jamba jamba maƙocinka ne, ga gidanka ga gidansa, ga gidanka ga gidansa, ga gidanka ga gidansa, na ga gidanka ga gidan, ai duk maƙotanka ne ko? Yawwa. To su kaɗai ne maƙotanka? Al-Imam al-Auza'i ya ce 40 daran min kulli nahiyatin, maƙocinka ko maƙotanka su ne gida 40 kowace nahiya, duk maƙotanka ne, gabas da yamma, kudu da arewa, gida 40 40 40 40, duk maƙotanka ne. Kaga akwai aiki ko? Akwai aiki, akwai aiki. Yace wanda alhali kai in an ƙirga ɗaya, biyu, uku, kila maƙocinka na huɗu baka ma san shi ba, musulmi ne ba musulmi ba ne. Irin yadda muke zama a nan, ba haka muke zaune ba. Kana zaune da makoci can, harkokinka zai ke harkokinka, lokacin da yake fita baka sani ba, lokacin da yake fita bai sani. Ana fahimta ai ko? Yau amma zaman mu na karkara ai wannan mai sauƙi ne. Yauwa, zaman mu na karkara gida 40 abin da yana duk ka san su, ka san wani, ka san kaza kaza, ka san gidansu, ka san babansa, kila har kakansa ka sani. Haka ma in an yi nan ka sani, haka ma in an yi nan ka sani. Domin wani garin ma in aka ƙirga nan gida 40, nan gida 40, nan gida, ai ya kare.
Ya ƙare, ƙwarai.
Ya kare ƙwarai da gaske. To abin da al'auza'i kenan ya faɗa. Warwai anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kala ya ce inni nazaltu mahallata qaumi, na sauka wata anguwa ta mutane, wa inna aqrabahum ilayya, mafi kusancin su gare ni jiwaran, wato mafi kusancin su gare ni a wajen makotaka, ashadduhum li adhan, shine mafi tsananin cuta gare ni. Yawwa, na kusa da ni, wanda makoci na wanda ya fi zama kusa da ni, to shi fi cutar da ni. Shi ganin fa ba san nabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar wa Umar wa Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tada sai na Abubakar, ya tada sai na Umar da sai na Ali, ya ce su je yusihuna ala abwabil masajid, su je kofin masallaci su daga murya su ce ala, ku saurara, inna 40 daran, gida 40 jarun, to makotanku ne. Inna 40 daran jaru, wala yadkhulul jannata man la ya'man jaruhu bawa'iqa. Gida 40, gida 40 makotanku ne, kuma duk wanda makocinsa bai amince da sharrinsa ba ko musibarsa ba, ba zai shiga aljanna ba. Subhanallah, abin ya yi kamari. Alaysa kazalika? Gida 40, kuma dole ne ka kiyaye, kar ka cutar da su, kar wani sharrinka ko kaza ɗinka ya kai gare su. In har ya kai, to magana aljanna fa ba ta. Allah ya sauka. Sai na Ali ibn Abi Talib yake cewa man sami an nida fa huwa jaru. Kai, sai an yi haƙuri. Yawa, duk wanda ya ji kiran sallah, man sami an nida, to makoci ne na wannan masallaci. Yawa, to kaga shin wanda ya ji kiran sallah ba loudspeaker ba microphone, ko wanda har ya ji da microphone?
Wanne ne ba wanne ne ba? To balle ma yanzu ai ba zai ma yiwu ka zauna baka ci kiran sallah ba. Ala kulli hali. So wannan masallacin maƙocinka ne. Kenan dole ka karɓa wa kiran wannan masallaci ka je a yi sallah da kai. Baka da dalili, baka da hujja. Haka ma balle wanda ya ji iqamatu sala, iqama, in an yi iqama kana ji, wannan ai makoci ne na kusa, makoci ne na kusa. Ana fahimta aiko? Daga cikin abin da ke nuna girmama makoci, abin da Imam Muslim ya ruwaito, Imam Muslim ya ruwaito hadisi na 2625. Darimi ma ya ruwaito shi, Imam Ahmad, Humaidi, Ibn Hibban duk sun ruwaito shi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yake cewa ya Aba Zar, ya kai Abu Zar, iza tabahata marakan, idan ka dan yi wani dan dage-dage, ya wani dan romo mai kanshi mai daɗi, ya ce masa fa akthir ma'a, ka yawaita ruwa, ka ƙara ruwa ga wannan roman, wata ahadi ranaka, ka yi ƙoƙari ka rarraba wa maƙotanka. Ana fahimta ai ko? In kai dan wani romo wanda zai dan tashi haka a ji ƙanshinsa, to ka ƙara ruwa domin maƙota su samu. A karamakallahu. Ka ƙara ruwa, ƙara ruwa. Sallallahu alaihi wasallam wato ya nuna wannan yana cikin makarimul akhlaq. Fa innal jara, ya ce maƙoci kad ya ta'azza bi kutari ƙidiri jarihi, zai yana cutuwa da ƙanshin girki, tukunya girkin maƙocinsa. Ana fahimta? Matarsa tana ta girki, ƙanshi na tashi, shi kuma baya da hali. Da shi da yaransa sai su ta jin ƙanshi, ba yadda za su yi. Shi yasa aka ce a ƙara ruwa. A ƙara ruwa domin su samu, ko a rage mana fankan yau. A ƙara ruwa domin su samu. Ana fahimta? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sanya abinda za a ƙara shine ruwa. Alaysa kazalika? Abinda za a ƙara shine ruwa, allazi laysa lahu thamanu, wato wanda bai da kuɗi da yawa, ba ma da kuɗi, ai ɗebowa ake yi na azuba yauwa. Walizalika lam yaqul, sabida haka mun sallallahu alaihi wasallam bai ce idza tabahata maraƙan, idan ka dafa wani romo kai wani dage-dage, fa akathir lahmaha, ka yawaita nama. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka ba. Iz la yashulu zalika ala kulli ahad, cewa a ƙara nama domin maƙota kowa ya samu nama ba ya da sauƙi ga mafi yawan maƙota. Haka ne ko? Sai bi haka sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci ruwa kawai, cewa ƙara ruwa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce sun Manzur ahla baitin min jiranika, sannan ka kalli iyalan maƙotanka, fa asufu minha bi ma'ruf, kaɗan yan musu gwargwadon bi ma'rufin, gwargwadon abin da aka saba da shi aka sani na alkhairi, ai bi shay'in yuhuda urfan, ga abin da ake kyauta da shi a al'adance, kai ma sai ka ba su. Ana fahimta? Sannan mun sallallahu alaihi wasallama kuma ya gargaɗi wanda ake ba kyautar, wato ya gargaɗi maƙwabta musamman mata, yake cewa ya ku ya nisa almu'minati, ya ku matan muminai, la ta haƙiranna ihda kunna, la ta haƙiranna ihda kunna jarata li jaratiha, kar ɗayakku ta wulaƙantar da kyautar da maƙociyarta za ta bata. Ana fahimta? Walau kura ishatin, ko da ko kafa akuya ne ta ɗauko ta bata, to ta gode, kar ta ce a yanzu Allah da kafa akuya ake kyauta saboda Allah.
Kar ta yi, ta gode kawai, kafa akuya ƙonanniya. Wannan hadisin Malik ya fitar da shi a cikin muwaɗɗinsa. Ana fahimta aiko? Tare da muryar ta sai a sai a hankali. To daga cikin girmama bako, girmama makoci, yau girmama makoci, Allah ya nuna min garzi khashabatin lahu abin nan irfakan bihi. Makoci in yana da buƙatar ya kafa katakonsa akan ginin ka kai makoci, to kar ka hana shi. Ana fahimta? Kana da makoci yana so ya ɗan yi rumfa, rinka aji kaza kaza, to kar ka hana shi kai makoci. Ana fahimta ku? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a hana, a bar makoci ya kafa katakonsa akan gininka, ka bar shi ya kafa. To shin wajibi ne ka bar shi ko an so, ko mustahabbi ne ka bar shi? Ana fahimta aiko? Wajibi ne ka bar makocinka ya kafa katakonsa domin ya yi wata 'yan rumfa ko wani abu, ko kuwa an so dai saboda kyautatawa ga makoci an so ka bar shi. Malamai suka kasu kashi biyu, Imam Malik da Abu Hanifa da dukkan ashab ɗinsu suna gani an so ne, mustahabbi ne. An so ka bari ya kafa katakonsa ya yi 'yan rumfarsa ko duk ma abin da zai yi, in dai ba zai cutar da kai ba, in ba zai cutar da kai. Ana fahimta? An so. Ya ce suka kafa dalili, suka ce dalilin haka ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza sta'azanat ahdakum imra'atuhu ila al-masjidi fala yamna'aha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan matar ɗayanku ta nemi izininsa cewa tana so ta je masallaci ta yi sallah, ta halarci jam'i masallaci, kar ya hana ta. Ana fahimta ku? Wannan hadisi cewa kar mutum ya hana matarsa idan ta neme shi, ta nemi cewa tana so ta je masallaci ta yi sallah, hadisi ne ingantacce. Imam Buhari ya fitar da shi hadisi na 875, Muslim ya fitar da shi hadisi na 442, Darimi ya fitar da shi juz'i na 1 shafi na 293, Abu Dawud ya fitar da shi hadisi na 567, Ibn Majah ma ya fitar da shi hadisi na 16. Haka da Ibn Hibban, Imam Ahmad sun fitar da shi. Kar ka hana matarka in ta nemi izini cewa tana so ta je masallaci, sai a mai gida da Allah yau fa masallaci nake so in halarci jami'i, kar ka hana ta. Sai kwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ka hana ta. To amma abin da yasa malam ya kawo wannan hadisi, abin da yasa malam ya kawo wannan hadisi, duk malamai shi ko sun yi ittifaki akan mustahabbi ne. Yawwa, mustahabbi ne kar ka hana ta. Sannan ka dibi yanayi, ya masallacin yake, yanayin ya dace mace ta je ko kar ta je, da duka za ka yi amfani da wannan in kana so ka bari ta je, ko kuma ka ce a'a kar ta je. Hadisi ne ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma ana gani ba tilas ba ne ba. Yawwa, to shi ma wancan kenan ba tilas ba ne ba. Ai duk umarni ne ko? Ba tilas ba ne idan makocinka ya ce yana son ya kafa katako akan gininka domin ya wata rumfa, ba tilas ba ne ka ce eh abin nan, ka bashi izini. An so ka bashi. Wannan inji Imam Malik da kuma wa Imam Abu Hanifa. Amma waɗansu a imma kamar Imamu Shafi'i da dukkan sahabbansa, da Imamu Ahmad dan Hanbal, da Ishaq da Abu Thawr da Dawud bin Ali, da jama'atu min ahli hadisi, jama'a ma'abuta hadisi, ana fahimta, duk sun tafi ila anna zalika ala alwujub, wajibi ne ka bashi. Ana fahimta? In ya ce yana so ya kafa katako akan gininka Ya yi rumfa ko ya kaza, wajibi ne ka karɓa kiransa ka barsa, ka bashi ya kafa, wajibi ne in ba zai cutar da kai. Kuma huwa mazhabu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wannan mazhaba ce ta Umar dan Khattab, shi ma abin da ya tafi zuwa gare shi kenan, dole ka bashi. Ana fahimta? Na'am. Sannan akwai hadisi wanda ya zo yake tattare da abubuwan da ya kamata makoci ya yi ma makocinsa. Yawwa, hadisi na Mu'adh ibn Jabal. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce, kulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma haqqul jar, me haƙƙin makoci? Me haƙƙin makoci? Qala, sai ya ce, in istaqradaka aqradtahu. Na ɗaya, idan makocinka ya nemi ka bashi rance, to ka bashi, karanta masa. Wa in ista'anaka a'antahu, idan ya nemi taimakonka ka taimaka masa. Wa in hitaja ataitahu, idan ya buƙaci, ya nuna buƙatarsa gare ka ta wani abu, kila ka ara masa, to ka ansa kiransa. Wa in marida, idan ya rashin lafiya, uttahu, ka gaishe shi. Wa in mata, in ya rasu, tabi'ta janazatahu, ka bi jana'izarsa. Wa in asabahu khairun, idan wani abin alkhairi ya same shi, sarraka, ya far wannan abin alkhairin da ya same shi, to ya faranta maka rai, kai ma ka yi farin ciki da wannan abin alkhairin da ya same shi, sannan kuma ka je ka taya shi murna. Wa in asabatu musibatu, idan wata musiba ta same shi, sa'atka, wannan musibar ta same shi, kai ma ta munana maka, ka ji baka ji daɗi ba, sannan kuma wa zai taho ka je ka yi masa, me ake cewa? Jaje, barakallahu fikum, ka je ka yi masa jaje. Yawwa. Sannan wala tu'dhihi bi qutari qidrika, irin wancan hadisin, kar ka cutar da shi da daɗin girkin kan nan mai ƙanshi mai tashi, tukunya ƙanshi yana tashi alhali gidansa ba komai, kar ka yi. Ka tabbata ka ɗan bashi wani abu in har haka ya faru. Yau illa an tagrifa lahu minha, kaji ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ko ka kamfata masa wani abu ka bashi. Yau wala tastadil alaihi bil bana'i, kar kai dogon gini akan gininsa, yana ƙasa. Yawwa, yawwa, litushrifa alaihi, domin ka rinka kallonsa kana leƙensa daga sama, kar kai. Yawwa. Sannan kuma wata sudda alaihi riha, sai ka kare masa iska, ka ba zai kai gare shi sosai ba, ka yi dogon gini ka hana shi. Sai dai illa bi iznihi, sai da izininsa, in ya yadda kai sai kai. Wa in ishtaraita fakiha, idan ka sai kayan marmari, akramukallahu, fahadi lahu, shi ma ka bashi, minha, daga ciki, ko kuma wa illa fa adkhilha sirran, ka shigar da wannan kayan marmari a gidanka a asirce, bai gani ba, yaransa ma su ma ba su gani ba. An samu mafita ko?
Na'am.
Malam ya ce an samu mafita. Kayan marmari na masu tsada daga to an ana magana ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan kyakkyawan ɗabi'u, kyautatawa maƙwabci, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma la ya kharuju waladuka bi shay'in minhu yujizuna bihi waladahu, kar ‘ya'yanka ko ɗaya daga cikin ‘ya'yanka ya fito yana cin wannan abin, ‘ya'yansa suna kallo, kar a yi haka, sai dai ka tsare su sai sun cinye sannan sai su fita. Eh, ƙwarai da gaske, cinye sannan sai su fita. Yau sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wa hal tafqahuna ma aqulu, shin kuna fahimtar abin da nake faɗa? Shin kuna fahimtar abin da nake faɗa? Ni man sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kuna fahimtar ma aqulu lakum, abin da nake gaya muku? Sai ya ce, lan yu'addi haqqal jari illa al-qalil mimman rahimallah. Ba mai iya ba da haƙƙin maƙoci kamar yadda ya kamata sai ‘yan kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya musu rahama.
Ya ce gaskiya ne. Amin. Akwai wahala ko? Amma kuma ɗan kiyayewa ne kawai. Abubuwa ne kawai an ɗan tsara suna yiwa. Suna yiwa. Abubuwan da suka fi ƙarfin mutum na sai ya ba su. Sai ya ba su. Na ma'anar sallallahu alaihi wasallam.
Minti 5.
Sauran minti 5. To, da shi ne ce wa sahibul jam, wato ainihin da maƙoci, a sahibul jam kenan, maƙoci manisanci. Arrafiqu fi safari. Arrafiqu fi safari, haka aka abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya ta kama shi tare da wani sahabi, wa sahibul jamb kenan, maƙoci a halin tafiya. Anan shi aka fassara as-sahibul jamb. Annabi sallallahu alaihi wasallama tafiya ta kama shi da wani mutum sallallahu alaihi wasallama, sai ya shi yana kan abin hawansa, shi ma yana kan abin hawansa, sai ya shiga cikin itatuwa haka sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko, sai ya ɗebo ɗan ƴan tsumagiya guda biyu, ɗaya mai kakkiya mai kyau, ɗaya ta ɗan lankwashe karkatacciya. Da ya fito sai ya ba abokin tafiyarsa wannan wadda ta miƙe kyakkyawar, sai ya riƙe karkatacciyar. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai shi wannan mutum sai ya ce, kuntu ya Rasulallah a haƙƙo bi haza, ni na fi cancanta in karɓi waccan karkatacciyar in baka wannan miƙaƙƙe ya Rasulallah. Faƙala kalla ya fulani, ce a'a ya kaiwa ne, inna kulla sahibin, duk wani aboki ya sahabu akhar, wanda ya abuci wani a halin tafiya, to fa huwa mas'ulun an sahabatihi, abin tambayan Allah zai tambaye shi wannan abota, wannan tafiyar da suka yi, halin tafiyar nan, walau sa'atan min naharin, ko da awa ɗaya ne a wuni, sai Allah ya tambaye shi wannan tafiyar da suka yi. Yanayi ka kyautata masa, ba ka kyautata masa ba, shi yasa ka cancanci in baka mai kyau din in riƙe wadda ba ta da kyau. Ana fahimta ku? Sannan sai ya magana wato ainihin muru'ar halin tafiya da muru'ar halin zaman gida. Muru'ar halin tafiya shine kar a rinka jayayya irin hiran nan ta 'yan siyasa kaza kaza, a kar a yi don an haɗe a mota ana tafiya, a'a kar a yi, kar ka yadda a yi da kai. Da sannan ɗan kaza na ba da dariya wanda bai saba wa Allah ba ana iya yi. Muru'a ta zaman gida shi kuma wato ainihin wato naciya wajen tafiya masallaci, koyaushe a same kana zuwa masallaci, koyaushe jam'i, koyaushe jam'i, wa tilawatul qur'an, karatun alqur'ani, wa kasratul ikhwan fillah, ka yawaita yan uwa, yan uwa fi sabil, yan uwa na Allah, yan uwa fi sabilillah, ka yawaita su. Ana fahimta ko? Wannan abokina ne masallaci muka haɗu, wannan wajen wa'azi, wannan wajen karatu kaza, wato yan uwantaka ta fi sabilillah. To kai wata irin waɗannan abokan shine sahibul jam. Amma malakata aymanukum, da abin da damakku ta mallaka. Yawwa, Jibril alaihi salam bai gushe ba yana yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama wasiya da maƙoci har ya zaci cewa zai gadar da maƙoci. Bai gushe ba yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasiya da mace da mata har yayi zaton cewa Allah zai haramta cewa a saki mace. Yawa, amma bai haramta ba. Ana fahimta ko? Wato bi ma'anar wasiya a zauna da lafiya, a zauna da mace zama na arziki, zama na lafiya, zama na nuna soyayya, har yake zato kamar za a ce kar a sake ta. Bai gushe ba yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasiya da mutumin da wato mamalik wanda aka mallaka, har ya zaci cewa kawai bayan ɗan lokaci za a ce kawai ku je an yanta ku. Bai gushe ba yana mala'ika Jibril yana masa wasiya da yin aswaki, har ya ji tsoron kar ba kar aswaki ya bata masa haƙori. Eh, ƙwarai da gaske. Sannan na ƙarshe bai gushe ba yana min wasiya da tsayuwar dare, har na zaci anna khiyara ummati, zaɓaɓɓun al'ummata la yanamuna laylan, ba za su yi bacci da daddare.
Allahu akbar.
Ana fahimta ko? Sannan da ƙarshe ya ce inna Allah la yuhibbu man kana muhtala Fakhura.
fakhura.
Lallai Allah baya so, baya yarda da wanda ya kasance mai takama, fakhuran, mai nuna isa da alfahari. Allah baya son sa. Ina gani ma ajina.
Na'am.
Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu lada. Wannan muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.